Salo kowa da nashi, ni nawa salon na gwangwaje mijina da girke-girke irin na zamani. Albishirin ku mata masu son koyon girke-girke irin na zamani na gida da na waje. To ga dama gare ku, ku garzaya tashar Fatima Muhammad A da ke YouTube. Ta haka ne kaɗai za ku zamo masu sa mazajen ku yin alfahari da ku don zama fitacciya a fannin girke-girke kala-kala. Kar ku manta da sunan tashar Fatima Muhammad A, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina. Na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Queen ta tafi gida Port Harcourt hutu. Murna sosai 'yan gidan ke yi a jirgi ta dawo tana sauka ta tarar da direba na jiranta. Farida Kamis asalin sunan Queen kenan. Asalinsu 'yan Kano ne, mahaifinta Kamis ma'aikaci ne a NNPC. Tun kafin ya aure yake aiki a Port Harcourt. A can ya haɗu da matar shi Grace, 'yar Port ɗin ce. Ya musuluntar da ita ta karɓi sunan Nafisa. Queen ita ce 'yar fari, tana da ƙanne uku biyu. Tana da ƙanne uku, biyu mata, Zainab da Rahama, sai namiji guda ɗaya kuma shi ne auta mai suna Hamza. Sun taso cikin ƙabilu, komai nasu sai ya koma na ƙabilun, ba sa jin Hausa kwata-kwata, haka saka kayansu, ba su da shiga sai irin na garin. Ƙananun kaya da kitson attachment, su da Hausa sai sun je ganin gida Kano, suna dawowa suke manta dan wanda suke suna dawowa suke fara ɗan wanda suke manta wanda suka ɗan fara ji. Ko yanayin shigarsu dole ya canza in suka tafi ganin gida. Babansu baya son irin rayuwar da suke yi, ba yanda bai yi ba. Don ganin ya canza musu ra'ayin saka sutura. Ya kasa. Ga son zuwa fati, ganin haka ya sa yaran suna shiga senior secondary school yake turo su arewa makaranta don yana tsoron tashin yaran a can garin. Queen tana gama junior class ta dawo Kano da makaranta. Ta yi kuka har ta gaji don tana ganin rayuwar arewa rayuwar takura ne. Tana gama secondary ta cike University of Jos a JAMB, thinking in ta bar Kano za ta samu ta sakata ta wala. Hakan kuwa ya faru. Tana samun admission aka kama mata gida a Bauchi Road, one bedroom flat. Baban da kanshi ya zo don tabbatar da gidan ya yi, sai da ya furnishing mata gidan. Ya saka mata flat screen da duk wani abin buƙata, ya ajiye mata motar hawa babba mai kyau saboda kafin ya koma port. Ya bar mata kuɗi enough. Queen kyakkyawa ce sosai, tana da kyan fuska da kyan diri. Ba za ta wuce shekaru 20 ba. A makaranta suka haɗu da ƙawarta Ummu Kulsum, amma ana ce mata Ummi. Halinsu ya zo ɗaya, shi yasa suka yi ƙawance. Ummi 'yar Jos ce. Ganin nasu ya zo ɗaya ya sa Queen janyo Ummi gidansu zauna tare. Ummi ba 'yar wani ba ce amma suna da rufin asiri. Babanta yana sayar da taya ne a 'yan taya. Yana da ƙoƙarin wadata su sosai. Kasancewar gidansu da ɗan nisa zuwa makaranta, ya amince ta koma zama da Queen. Queen ba ta da matsalar da ya wuce ta yi ado ta fito tana shan ƙamshi. Zamanta a Kano ya sa ta canza mood of dressing ɗinta, amma ba gaba ɗaya ba, ta dai rage sosai. Ƙannenta duka sun dawo arewa makaranta kamar yadda ya ɗauki alƙawari, shi ma ɗan lokaci kaɗan yake jira. Zai yi resigning ya bar aiki, zai dawo gabaki ɗaya arewa, baya tunanin zai wuce shekaru 5 a bariki nan gaba.
Gidan ya zama daga shi sai matar shi, sai an yi hutu yaran ke zuwa, da an yi resuming su koma. Babanta ya yi murna sosai da ganin sauyin da aka samu a wajen ‘yar da Babanta ya yi murna sosai da ganin sauyin da aka samu a wajen ‘yar shi. Bayan ta huta ya ce mata, "Queen, tunda kin kusa gama makaranta, ya kamata a ce kin fitar da miji ki yi aure ke ma." Ta zaro ido waje ta ce, "Daddy, masters ɗin fa?" Ya ce, "Za ki yi masters amma sai kin yi aure. Ki fito da miji don ina son kina gama makaranta in miki aure kafin ki tafi service." Queen ta yi fuskar tausayi ta ce, "Daddy, gaskiya is too early. Ban da wanda nake so. Amma dai ina yin bincike. Amma don Allah ka ƙara min time kaɗan." Queen tana da samari masu son ta amma duk ba su yi mata ba a cewarta. Tana ganin Habib ta rikice a kan shi, don shi ne dream guy ɗinta. Ga shi haɗuwa da shi yana nema ya zama aiki. Daddy ya ce, "Idan babu wani matsala zan ƙara miki time zuwa bayan service ɗinki. Sai dai ki sani in har kika gama service ba ki kawo shi ba, zan ba ki wanda na ga dama." A haka suka gama zancen auren Queen, don haka take ganin dole ta zage ta nemo Habib duk inda ya shiga. Daddy ya ce, "Akwai wani yaron abokina da ya takura min a kanki. Don Allah ki ba shi time ɗinki. Mu gani ko za ku fahimci juna, kar ya ɗauka ni ne ba na so. Tunda ba wai kin fitar da wani ba ne." Queen ta ce, "Alright Dad. Ba matsala, sai dai zan kula. Zan kula shi ne kawai don kai, ba wai don zan so shi ko zan aure shi ba." Daddyn ta ya murmushi ya ce, "Fata na ku fahimci juna har ya kai ga aure, amma in hakan bai samu ba, ba ni da wani zaɓi. Dan ba zan taɓa muku auren dole ba." Aisha ta tashi daga wajen aiki wajen ƙarfe 9 na dare, ta tsaya inda ta saba jiran mota. Wani mota ne ya tsaya a gabanta ba tare da ya kalle ta ba. Leƙa motar ta don ta gaji da tsayuwa a wajen babu abin hawa, kasancewar ƙarfe 8 aka hana mashin da keke napep a garin. Wannan mutumin dai ta kuma gani yau, mutumin da ya kai ta gida. Mutumin da ya kai ta gidan su Kamila kuma suka haɗu a business center. Buɗe motar ta ta shiga da sallama, ko kallon inda take bai ba ya ja mota. "Ina wuni?" ta ce da shi, ya kuma haɗa rai yana jin haushinta a cikin ranshi. Me take fita yi da daddare haka? Abin da yake tambayar kanshi kenan. Sau uku yake ganin ta a wajen. Duka kuma ƙarfe 9 ya wuce. A ganin shi wannan lokacin ya kamata a ce duk macen arziki tana zaune a gida. A tunanin shi babu abin da zai fito da mace daga gida har ta kai ƙarfe 6 na yamma. A ganin shi duk wacce ta wuce 6 a waje ba mace ce mai kamun kai ba, don haka ya ji haushin Aisha. Ga ta a haka kamar mai kamun kai don nutsuwarta da kuma shigarta, amma me take yi a waje har wannan lokacin? Ya ja tsaki. Aisha da ta tsaya jiran amsa gaisuwarta ta ji ya ja dogon tsaki, hakan ya sa ta mayar da kallonta wajen shi. Ta ga ya haɗa fuskar nan kamar wanda aka wa wani abin. Ganin haka ya sa ta kawar da kai ta ci gaba da kallon window. Kwanan unguwar Rimi ya shiga, ta kalle shi da sauri ta ce, "Kasu fa za ni." Ya yi banza da ita kamar bai ji ta ba, ya ci gaba da tafiya sai da ya isa gate ɗin gidan. Ya ja ya tsaya. Zama ta yi a cikin motar. Ba ta da alamar fita, sun fi minti 2 a haka ba ka jin komai sai ƙira'ar Sudais da ke fita cikin rediyon motar. Suratul Maryama. Tun da ta shiga motar take bin karatun a hankali cikin ƙwarewa, sai ya daina sauraron na rediyon. Yana sauraron nata, yana kuma mamakin me yake fito da ita by this time of the night. Mai da kallon shi gare ta ya fuskar babu annuri ta ce mishi, "Makaranta zan je fa, gobe ina da lecture da safe. Ba na zuwa gidan nan sai weekend, don Allah ka yi haƙuri." Ya watsa mata kallon banza ya tada motar, "Ka yi haƙuri, tun ɗazun na gaya maka. Na ɗauka ka ji ne." Reverse sai ya koma hanyar makarantar tsaf. Ya ji me ta ce, yi banza da ita. A ganin shi me zai sa ta dinga zama a makaranta bayan gidansu ba shi da nisa? Kawai wani tunani ne ya zo ran shi, sai ya ji wani zafi da haushinta. Ƙila ba a san tana fita har ta kai dare a waje ba ne a gida. Shi yasa ba ta son zuwa gida yanzu. To me zai sa ta zauna a hostel bayan gidansu ba nisa ba ne da makarantar? Me yasa take aiki a business center bayan mahaifinta mai kuɗi ne ba wanda bai san shi ba? Abubuwa dai da yake mishi yawo a kai kenan, yana son ya sani how. Ya kuma tambayar kanshi, "I need to know," ya ce da kanshi. Ya ce, "Ban damu ba dai, don me ma nake damuwa?" Wani tunanin ya kuma yi A zuciyar shi ya riƙe kai da hannu ɗaya yana sarrafa mota da ɗaya hannun. Kallon shi ya kuma kaiwa wajenta, ya lura kamar akwai ƙishin ruwa a tattare da ita. Ya tsaya a bakin wani ƙaton shago, an rubuta Chicken Republic. Ya ɓalle murfin mota ya fita ba tare da ya kalli inda take ba. Kallo ta bi shi da shi ta ce, "Oh, yau na ga ikon Allah, sai ka ce an saka shi dole. In za ka yi taimako tsakani da Allah, just zero your mind and do it, amma kana yi sai cika kake kana basuwa, sai ka ce an saka ka dole." Ta ja tsaki ta gyara zama. Sai kallon time take, duk ta zaƙu ya ajiye ta a makaranta ta shiga ta ɗora girki. Don mugun yunwa take ji, gashi dare ya yi. Ya kusa minti 15 kafin ya shigo da leda guda biyu a hannu. Ya ajiye a bayan mota suka ci gaba da tafiya. Har cikin makarantar ya shiga da ita, a bakin Adama Hostel ya tsaya, tana ƙoƙarin buɗe mota ya miƙo mata ledar da ya ajiye a bayan seat ba tare da ya ce mata komai ba. Jiki a sanyaye ta karɓa ta ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ba ta fita ba, ta ɗan jinkirta kaɗan ko zai amsa. Ya yi kamar ma bai ji ta ba, ta fita, "Na gode," ta kuma cewa kafin ta rufe motar. Ta shiga cikin hostel. Sai da ya ga shigarta kafin ya tada mota ya yi gaba yana tambayar kanshi a kanta. Yana son ya san abubuwa da dama a kanta. Duk da yana ƙoƙarin yakice tunaninta a kan shi, hakan ya gagara. Aisha na shiga ta buɗe ledar da ya bata, fried rice with chicken ne a take away plate, sai ice cream da exotic juice. Ɗaya ledar kuma bread ne da snacks. Sai murmushi ta buɗe ta fara ci. Tare da ma 'yan ɗakin ta yi duk suka ce sun gode, don ba sa wani zaman daɗi. Kowa harkar gabansa yake yi. Su huɗu ne a ɗakin, ba wanda ke shiga harkar wani. Hakan ya fi ma Aisha don ta fi samun time ɗin harkokin gabanta. Sannan babu wani gulma ko ƙananun magana. Biyu a ciki ba musulmai ba ne, ɗayar kuma 'yar Sokoto ce, sai dai 'yar girman kai ce sosai. In ma shirin ne, da ita ya kamata Aisha su yi shiri kasancewarsu musulmai. Bayan ta gama cin abincin ta ɗauro alwala ta yi sallah kafin ta kwanta don gajiya. Washe garin ranar yana zaune ya fara tunanin zuwa inda ya saba ganin ta ko Allah zai sa su haɗu. Ya kwana da tunaninta a ran shi, ya rasa me ya sa. Ƙarfe 9 saura kwata ya ɗauki key ɗin mota ya fita, ya isa wajen bai ga kowa ba. Ya tsaya kaɗan, mintuna kaɗan ya hange ta da hijabi dogo. Ta rungumi hannayenta a ƙirji, da alama sanyi take ji don an yi ruwa da yamma. Tana isowa wajen ta gane motar shi, ta tsaya kokwanton ta shiga ne ko ta tsaya har ya ba ta umarnin shiga. Ganin ko kallon inda take bai yi ba, duk da ta san ya ganta kuma ta ga tsayuwar ba zai mata ba. Ta yi shahada ta buɗe gaban mota ta zauna tare da bismillah. "Ina wuni, ya aiki?" ta ce da shi. Ya tayar da mota ba tare da ya kalli inda take ba, ya fara tafiya. Yau ma a cikin Republic ya tsaya. Ya karɓo mata take away, har bakin hostel ya ajiye ta tare da miƙa mata ledar. "Na gode sosai," ta ce da shi ta yi gaba. Ya jima a wajen kafin ya ja motar shi ya gaba yana tunani sosai akan yarinyar. Sam ba ta yi kama da yarinyar banza ba, then why take son fita da daddare? Hajjo ta daina fita ko ina daga gida sai Islamiyya. Ta yi haske ta ƙara kyau, sai dai ta rame kaɗan. Ta dawo very silent, da ƙyar ka ji tana hira, ko aiki take sai dai ta dinga rera ƙira'a. Kulu shiru-shirun Hajjo yana damunta sosai, ta yi tambayar duniya Hajjo sai dai ta ce ba komai. Umma, haka kawai na fi jin daɗin shirin. Har Kulu ta haƙura ta ƙyale ta, sai dai ta dinga canta da hira. Huwaila an dage da awara kuma ba laifi tana ɗan samu. Ta yi sanyi sosai, har gaishe da Kulu take yi in har ta fito. Wani lokacin Kulu ta amsa, wani lokacin kuma ta yi banza da ita. In ta tuna tozarcin da Huwaila ta mata sai ta ji kamar ta kashe ta. Queen ce zaune a garden ɗin gidansu sanye da three-quarter da ƙaramin top tana sipping coffee riƙe da waya a hannunta tana chatting da ƙawarta Ummi. Wani haɗaɗɗen ƙamshi ne ya ziyarci hancinta wanda hakan ya sa ta kai kallonta wajen da ta jiyo fitowar ƙamshin. Wani matashi ne ɗan gaye sanye da ƙananan kaya da ya karɓe shi. Ba wani kyakkyawa ba ne amma ba shi da muni kuma yana da aji sosai. Da salama ya ƙarasa wajenta ta amsa mishi ba tare da ta sake kallon shi ba. Duk da bata san waye shi ba. Waje ya samu ya zauna ya ce, "Gimbiya, an wuni lafiya?" Lafiya lau, ta ba shi amsa tare da kai mug ɗin kofi baki ta yi sipping. Ya bi kyawawan hannunta da kallo ya ce, "Babu tayi ne?" Tura mishi tire ɗin baki ɗaya gaban shi ta yi. Ya ɗauki wanda take sha ya kai baki ya fara sha. "Ba haka ake karɓar baƙi ba," ya faɗa mata bayan ya cire mug ɗin a baki.
Ya ci gaba da sha har ya shanye kafin ya mayar da kallon shi wajen ta ya ce, "Bai ishe ni ba. I need more." Pointing mishi tray ɗin ta ce, "You can have more," da muryarta mai shegen daɗi. "In muka yi aure haka za ki dinga min? Kamata ya yi ki haɗa min da kanki. Inda hali ma ki bani a baki. I love to be careful. Ina son a nuna an damu da ni, don haka ya kamata a ce kin fara koya tun yanzu." Ajiye wayar hannunta ta yi, ta mayar da kallonta wajen shi ta ce, "I don't get who are you, if I may ask." Ya ce, "Ni ne Abdulsalam Adam, ina aiki a LNG. Dad ɗina ne ya ce in zo in ganki, in kin min a ɗaura mana aure." "Really?" Ta tambaye shi. "In na maka ko in ka min?" Ta kuma jefa mishi tambaya tana jinjina maganar shi. Gaskiya bata isa ta kushe Abdulsalam ba don ba shi da makusa ko kaɗan. Ba za a haɗa class ɗinsu da na Habib ba sam. Sai dai tsantsar kyan Habib ya gama mamaye mata zuciya. Ya ɗauko haɗaɗɗen water flask ɗin kan tebul ya tsiyaya a kofi a ciki ya ajiye mata a gabanta. Ya kuma tsiyaya wani ya ajiye a gaban shi. Kafin ya ce, "In har kin min, na san samun ki ba mai wuya ba ne. Babu macen da zan kasa siya zuciyarta sai dai in ban ga dama ba. Kin min kuma ina tabbatarwa you fall for me in no time." Ta saka gwiwa hannunta kan tebul ta yi tagumi da tafin hannu ta ce, "You know what?" Bata jira amsar shi ba ta ce, "Kana da mind, you have so much confidence on yourself. Da alama kana wani jin kanka ne don inda mata ke yaudarar ka, to gaskiya baka mun ba, ka ƙara gaba a kai kasuwa." Dariya ya saka tare da tafa hannu ya ce, "I love that kina da confidence, sai dai ban yarda ba wallahi, ƙarya kike ki ce baki da feeling for me, sai dai ki je aji irin naku na mata. Na tsani, dan na tsani na ga mata na bi na sai in raina musu. Yanzu na yarda da ajinki, you are really a queen." Murmushi ne ya suɓuce mata, wannan gayan duk inda ta so ta share shi ta kasa, ko da yake ya cancanci a so shi ne. Sai dai ya zancen Habib? Ta ma kanta tambayar wani zuciyar ce mata ke da baki san inda ya shiga ba. Better maintain this hot guy kafin ki ga Habib ɗin don babu hope nan kusa. Da wannan tunanin ta sake mishi har suka taɓa hira tare da exchanging phone number. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.